Wato malam, Allah mai lokaci. Yau ƙasar Iran ce take sawa ƙasashen Turai da ƙasar Amurka kanta. Ƙasar Amurka fa take ikirari ita ce super power. Da kuma ƙasashen Turai take ja musu kunne, take musu gargaɗi cewar wajibi ne su biya taraji ta wannan wayoyin sabis ɗin, kuma sai ya zama dole kashi 90% na duba bayanai ko kuma na bayanan da ake na wannan yanar gizon wannan yankin, kashi 90 ya zama jami'an ƙasar Iran ne za su control ɗinta. Kai jama'a. Wato malam, wannan yaƙin fa da aka shiga tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila ba ƙaramin ceto Iran yi ba, ba kuma ƙaramin ceto ƙasashe. Kai, inna lillahi. Wato da ba shiga yaƙin nan ba, da yanzu Iran ana nan tana ɗaga Amurka fa tana ganin kamar ta fi ƙarfin da. Da ƙasashen Turai da ba su san wace ce ƙasar Iran ba, yanzu ƙasar Iran ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu faɗa a ji a duniya. Jama'a, wannan abin da kuke gani, wannan igiyoyin da kuke gani, su ne igiyoyin sabis da duk wata sadarwa da ake yi su ne. To sun bi ta shiga Hormuz. Yanzu Iran ta ce kashi 90% na juya ko kuma control ɗin wannan sabis ɗin zai komo hannunta, wajibi ne kuma su ƙasashen Turai sai sun biya taraji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah ya samu dace.
To, Amurkawa da masu goyon bayan Amurka, albishirinku. Trump ya samu nasarar ƙwace tataccen uranium kamar yadda ya alkawari, amma ba na Jamhuriyar Musulunci ba, na Venezuela. Iran ba Venezuela ba ce.
Jama'a, wuya ko da magani ba daɗi. Jama'a, shugaban Amurka Donald Trump ya ce Isra'ila ba za ta ƙara gangancin kaiwa Iran hari a matatar bututun gas ɗinta ko kuma wajen haƙan gas ɗinta ko wajen ajiyar gas ɗinta ko kuma wata kadara da take da alaƙa da harkar makamashi a ƙasar Iran ba. Kuka ce ku shegu ne. Jama'a, ƙasar Iran fa kowa ya taɓa ta sai ya ji ta. A halin da ake ciki yanzu kuna gani fa, gidan rediyon nan fa BBC da duk da kun san Yahuda ne, su ne fa suka buga labarin cewar Donald Trump ya ce ba za Isra'ila ba za ta ƙara kai hari wannan ma'aikatu na Iran ba. Wato jama'a, wannan shi ake kira da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Ita fa Iran ba ta taɓa, ba ta tsokana, amma idan ka tsokane ta, billahi lazi sai jikinka ya gaya maka. Yanzu a halin da ake ciki, don haka kowa ya zauna cikin shiri, kowa ya zauna da shirinsa. Idan aka musu kan kara sai sun yi na rodi. Eh, wannan harka dai kan an yi walƙiya kowa kowa. Iran dai ba ta zama ba kan wallasa ba. Allah ya ƙara annabi daraja. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci akan kafirci. Duk inda wani musulmi yake a duniya, kowace irin aƙida ce da shi, in dai ba ta ta'addanci ba, muna addu'a Ubangiji Allah ya bashi ƙarfi da ƙarfin ikonsa ya yi nasara akan maƙiyansa, maƙiya addinin musulunci. Wannan shine, Allah ya samu dace.